Bayan ga masu batsan nan suna nan a TikTok suna open, mu kuma an ce a gyara yara su zauna su sani. Wannan yana da cikin nasarar da muka samu. Yara nawa muka haɗa su aka hana su maɗigo? Yara nawa aka haɗa su aka hana su luwaɗi? Wallahi da ikon Allah. Ya ɗauko anko, yau ki ce anko, gobe ki ce anko, jibi ki ce anko. Wani lokacin yana son ya aure ki.
Ga kwaɗayin tsiya tun ana waje, siya min shawarma, siya min kaza, siya min kaza.
Shawarman na wannan shawarma, wannan shegiyar shawarma da shegiyar pizza nan ita ne ake barbaɗa miki abu.
Roƙo. Wallahi.
Yanzu baki ga ba dan tsabaragen lalacewa yaran Hausawan mu, baki ga yanzu ake cewa ba za a yi wanke wanke a yi shara a gidan aure ba, ko baki lura?
Eh, na Mun gani.
A baki gani ba?
Ana ana ta ba za a dafa abinci ba, an saba da cin pizza a gida.
A baki gane cewa ba za a dafa abinci ba? Baki ga lalacewa Pizzan ƙarya, pizzan wofi, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wa za a gwada wa pizza? Ko pizza, ko pizza, ko me ake kiran shi ma, wani shirman maza, shirman wofi. Amma don Allah, ina ga mace a je a siyo pizza, duk ya fito wuri wuri, ya gama zuwa ya ki zo ki da ƙaryar banza. Ke kin fi Nana Aisha ne? Ko kin fi Nana suna na Khadija ne? Ko kin fi suna da Fadima ne? Allah Ubangiji ya kara musu yadda. Kin fi su ne?
Ina.
Nana Khadija, Allah ya kara mata da abincin za ta dafa ta ɗauka ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan darajar ta da kimarta. Allah subhanahu wataala ya turo ya ko mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaishe ta. Ke yar gidan uban waye? Waye ubanki? Kuma amma kuma kin ga wannan masifan tana taimako na. A hakan ma ban tsira ba. Yanzu da na zauna ina ce sai a ce to tana kikkifta mazan mutane ido haka.
Ido, kuma da aurenta.
Eh, kin sani ba za ka tsira. Ina ne zaka tsira? Gwara in yi masifan su ganni ba ni son kowa. Ina da mijina wanda nake son shi sosai, yake so na, uban ƴaƴana guda shida. Eh, jama'a ku kalla. Cikin abin da ya lalata mu a society mu yasa mata suke yawon biye-biyen maza. Ba ma koya musu shara, ba wanke-wanke, ba sanin ɗarin ɗa namiji, ba sanin kiman aure, ba martabar aure, ba komai. Idan kika tashi aure, abin da ake dusar da ke hankali ya koma shine maganin mata.
Sosai.
Allah subhanahu wataala kamar yadda ya halicci mata daban-daban, haka ya halicci maza daban-daban. A matsayin ki na budurwa, yaushe budurwa shekara 15, 16, 17 sama, budurwa kaman ki, a nuna miki ga abin da zaki je yi, wannan shine an mai da ke dabba. Yanzu ba ma wannan ba, ni ba ma maganan ɗarika, ba ma maganan ahli sunna, ba ma maganan waye.
Kala kala.
Abin da muke magana shine ci gaban mata.
Mata.
Yanda mace za ta zama ta zauna lafiya a aurenta, yanda mace za ta yi tarbiyyan 'ya'yanta, yanda ko 'yar izala ce, ko 'yar ɗarika ce, ko 'yar shi'a ce, ko 'yar wace ce, ko kirista ce ita, kowa in dai mace ce da za ta zauna ta duba 'ya'yanta, domin zaman 'ya'yan nan, walau musulmai walau Christians, su ne zaman al'umma lafiya.
Hanyar da ya kamata a bi shine.
Yanzu misali, let me just give you wannan misalin. Ina tunawa wata rana je wani gari, na je wani guri a Ningi, mun je wani program, mun gama, na yi alwala zan yi sallah, na yi da sallah kenan, gidan da na je kawai sai wata yarinya ta kira ni. Ya ce, "Dan Allah malama, ina so ki bambanta min tsakanin maniyi, mazi da wadiyu." Sai mutane suka fara a'a a'a a'a, wayan na hands free, a'a a'a, haka haka. Sai na ce mata, "Shekarun ki nawa?" Sai ta ce 13. Na ce, "Malamin ku ne muku Ahalari?" Sai ta ce min, "Eh, ɗazun aka mana da safe." Yaya na yi na gane? Saboda shekarun ta, level ɗin.
Shekarunta.
Da ta sani ba za ta tambaye ni ba.
Ba za ta tambaya ba.
Makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta.
Baya hana karatu.
Kin gane wannan? Baya hanawa, baya hanawa.
Amma kuma wasu iyayen suna ga kaman idan suka aurar da 'ya'yansu mata ba tare da sun yi karatu mai yawa ba, in suka yi aure namiji zai dankwafar musu da rayuwa.
Kamar yadda na faɗa ne, zan sake dawowa kuma sake faɗa, kwaɗayi ne.
Kwaɗayi ne.
Kwaɗayi ne da kawai son a ganki ke wata ne.
Sosai. Sosai.
Idan ba haka ba, ina ruwanki da ni na hau napep ɗina? Ina ruwanki da ni?
Sosai.
Babu ruwanki da kuma ko ai ƙawaye da abokanai za su zo, in na kirki ne su yi ceto, in ba na kirki ba ne su afka ki jahannama.
Sosai.
Ko ba ka ba ne?
Haka.
To yanzu kin zo kin zauna, da ke ake zuwa dinka style ɗin wedding gown. Uwa da ke in yana ɗinka nata, uwa ita ma tana ɗinka nata. Ana nan ta dai ta nemo menene ake chiffon ne kuma menene wanda suka ta me a cuce a cuce da aka yi yayin shi da ni na manta sunan ma da aka kira shi.
Me ake cewa?
Wallahi na manta sunan da ake kiran shi.
Akwai dai abin da ake yi ƙari da su wasu forms da ake sassakawa ana ƙari.
Ƙari, yawwa, akwai suna da yawa. Forms ɗin nan. A kankara, uwa ma ta ƙara. Sai kiga ana nan, don Allah mai waƙa yana nan, sai a ce wai, "We now await the arrival of the bride's mother and her friends," kaza kaza.
Mother,
Sai ki ji DJ ya sake duhu, tana nan ta tsufa, hawan jini ya kashe ta, diabetes ya kashe ta, arthritis ya kashe ta, amma bata gane ta kusan mutuwa ba. Tana nan tana hada disco ri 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 ri, tana zuwa tana hawa rawa kamar wata tsohuwar mahaukaciya.
IB Exclusive Media Concept.
Yau.
To malama, wasu mutane suna ganin kamar kina irin zafafawa wajen taro, kika je taron biki ko wa'azi haka, irin kina zafafawa. Ma kowa masu kallon mu sun san fuskan malama sanannen fuska ne, amma za a so sanin wace ce malama a taƙaice. To malama, za mu so sanin malama yar wace jiha ce? To malama, za mu so sanin yaya yanayin ɗan matakin karatu kuma. Malama, wasu irin nasarori kika samu a rayuwa daga lokacin da kike faɗa can shekaru baya zuwa yanzu?
Malama, akwai maganan da kika faɗa na maɗigo.
Na'am.
Yanzu shine babban abin da yake damun mu a society.
Na'am.
Menene kike ganin yake jawo irin wa'annan abubuwa? Malama, mu koma gefen yanda zaki ga maza masu dukan mata, matan kuma wanda za su biye musu, ga ai ta dambe a gaban 'ya'ya, ai ta faɗa, ai ta dambe, mace ta nuna ita ma ta zama namiji ne, ba ta nuna irin a matsayin ki na mace bai kamata ki bi, in ma haka mijinki yake bai kamata ki biye mishi kuna hakan ba, amma wasu zaki ga ga 'ya'ya a gaban sa ai ta dambe iyayen.
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.